الذين امتحن الله قلوبهم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 15 ga watan tara watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 25 ga watan uku shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ɗan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 33 a cikin suratu Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 34, inna Allah astafa Adama wa Nuha. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zabi annabi Adam, ya zabi annabi Nuhu, sai ce wa ala Ibrahima, da iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imrana, da iyalan gidan Imrana, alal alamin. Allah ya zaɓe su akan sauran bayi. Ana gane ba? Tun ba a yi nisa ba ka gane ba. Duk mutumin da Allah ya zaɓa cikin al'umma ya yi masa wata daraja. Idan Allah ya zaɓi bawa cikin mutane ya yi masa wata daraja, to duk yadda za ka yi ba ka iya dawo da shi ƙasa. Ko dai ka karɓi zaɓin Allah ka zauna lafiya a duniya da lahira, ko kuma ka ci gaba da yin abin da za ka yi ba ka iya canja zaɓin Allah.
Muna ganewa? Idan shugabanci Allah ya bashi, idan dukiya Allah ya bashi, idan ilimi Allah ya bashi, idan jama'a Allah ya bashi, Allah yakan zaɓi wani bawa daga cikin bayinsa sai ya yi masa wani arziki daga cikin arzikin da yake bani. Wani sai Allah ya masa arzikin al'umma, Allah ya bashi mutane. Wannan zaɓin sa ne Allah ya yi ya bashi mutane, kada ka yi hasada akan wannan. Wani kuma Allah ya zaɓe shi ya bashi dukiya, zaɓarsa ne Allah ya yi, kada ka yi hasada akan wannan. Wani kuma Allah ya zaɓe shi ya bashi ilimi, zaɓarsa Allah ya yi, kada ka yi hasada akan wannan. Kowa da abin da Allah yake zaɓa shi. Allah ta'ala ce inna Allah astafa Adam. Hakika Allah ya zaɓi annabi Adam akan sauran mutanen duniya. Wa Nuhan, Allah ya zaɓi annabi Nuhu akan sauran mutanen duniya. Wa ala Ibrahima, Allah ya zaɓi iyalin gidan Annabi Ibrahim akan sauran bayi. Wa ala Imran, Allah ya zaɓi iyalan gidan Imrana akan sauran bayi. Ana nufin kowa Allah ya zaɓe shi akan mutanen zamaninsa. Ana ganewa? Ya zama fitacce da wata ɗaukaka da wata daraja da Allah ya masa. Waɗannan mutane da Allah ya lissafo annabawa masu daraja, sai Allah ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd. Wata zuriya ce ɓangare daga juna suke, bi ma'ana ɗan uwan juna ne, bi ma'ana sashin su daga sashi ne. Sai Allah ta'ala ce wallahu sami'ul alim. Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Allah yana ji kuma yana sane da abin da ke gudanawa. Wannan aya idan ka duba al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir i'dad jama'atin min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarakpuri, cewa wannan aya za ta karantar da mu al-mustafuna min ahli al-ard, zaɓaɓɓu daga cikin mutanen bayan ƙasa, zaɓaɓɓu daga mutanen bayan ƙasa, mutanen duniya, to ga zaɓaɓɓun cikinsu. Ba su kaɗai ba ne, amma su Allah yake so ya kawo a nan. Allah ya ɗauko maka tarihin ne daga asali. Annabi Adam, ta hanyarsa ne aka samu annabi Nuhu, tafiya ta tafi aka samu Annabi Ibrahim, tafiya ta tafi aka samu Imrana, tafiya ta tafi aka samu wanda aka samu, har aka zo aka dire ne ga manzon mu annabi Muhammad. Yasa Allah ce zuriyatan ba'dhuha min ba'd, zuriya ce sashin su daga sashi suke. Allah ta'ala yana ba mu labari cikin wannan aya annahu qara hadhihi albuyuti ala sa'iri ahli al-ard. Waɗannan gidaje guda huɗu Allah ya zaɓe su akan sauran gidaje. Muna ganewa? Allah ya zaɓi waɗannan gidaje guda huɗu akan sauran gidajen. Fastafa Adam alaihi salam, sai Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya masa darajoji da yawa shi annabi Adam. Daga cikin darajojin da Allah ya mashi, annahu khalaqahu bi yadihi. Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa. Ba a tura mala'ika ya aiki a kansa ba. Allah da kansa da hannunsa mai daraja, Allah ta'ala ya halicci annabi Adam. Ai kaga wannan daraja ce ko? Wa nafakha fihi min ruhihi. Allah ne ya hura masa daga ransa da kansa. Shi annabi Adam, Allah ne ya hura masa rai. Ba mala'ika aka saba, Allah ne da kansa ya aiki. Biyu kenan ko? To bayan ya masa wannan abubuwa guda biyu, wa asjada lahu mala'ikatahu. Allah ya sanya mala'ikunsa suka yi masa sujada. Ɗaukaka ce da Allah ya wa annabi Adam. Ya halicce shi da hannunsa, ya hura masa rai, sannan kuma ya sanya mala'iku cewa su gaida shi. Mala'iku ku gaida wannan halittar da na yi, ku gaishe shi. Daga nan wa allamahu asma'a kulli shay. Sai Allah ya sanar da annabi Adam sunayen komi da komi. Duk wani abin da ake buƙata a san sunansa, Allah ya sanar da annabi Adam. Shi yasa mu Zuriyarsa a yanzu muna sanin sunayen abubuwa ne sakamakon sanarwar da Allah ya wa kakanmu Annabi Adam. Ana ganewa? Shi yasa za a tambaye ka kace wannan kaza ne, wannan kaza ne, daga asalin wancan kakan. Wannan shine abu na gaba. Daga ciki wastafa wa askanahu, haka ne ko? Aljanna. Abu na biyar kenan, Allah ya zaunar da Annabi Adam cikin aljanna. Allah ya zaunar da shi a cikin me? Aljanna. Ya sa shi a aljannarsa. Thumma ahbatahu minha lima fi dhalika min al-hikma. Sai daga baya Allah ya sako da shi daga aljanna ya kawo shi duniya saboda wata hikima. Ana gane ba? Yawwa, da ba a kawo shi ba da mu zo duniyar nan ba, da ba mu yi rikici ba, da ba mu yi ƙalubale ba, da ba duk da ba za a yi. To amma saboda Allah yana da wata hikima, sai ya kawo dalili, ya kawo sanadi, sai Allah ta'ala ya sauko Annabi Adam daga aljanna ya kawo shi duniya. Akwai wata hikima wanda shi Allah kaɗai ya santa. Eh, to haka Allah ta'ala ya masa waɗannan abubuwa guda shida. Muna ganewa? Abubuwa ne guda shida. Wastafa Nuhan alaihi salam, sai Allah ya zaɓi Annabi Nuhu, waja'alahu awwalu rasulin ila ahli al-ard. Shi kuma Annabi Nuhu shine farkon manzo. Domin lokacin Annabi Adam kowa bai fandare ba, Allah ɗaya ake bauta. Daga baya mutane suka fandare, aka samu wasu suka koma bautar wani Allah. Tunan ne Allah ya tashi ɗaya daga cikin jikokin Annabi Adam, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, sai Allah ya bai da shi farkon manzo. Idan aka ce farkon annabi, to Annabi Adam, amma farkon manzo ba Annabi Nuhu ne. A cikin manzanni shine farkon manzo wanda aka aiko shi ya je ya fuskanci mutane, ya yi musu wa'azi, ya hana su aikata wani aiki, ya nuna musu wani aiki su aikata su bar wani, su bar bautar gunki, su bar bautar abin da suke bauta, su dawo kan la ilaha illallah Nuhu rasulullah a wancan lokaci. Lamma abadan nasu awfa, lokacin da mutane suka koma bautar gunki, suka yi shirka a cikin addinin Allah, ma lam yunzil bihi sultan. Wa intaqama lahu lamma qalat muddatuhu bayna dhahrani qaumihi yad'uhum ila Allah laylan wa laylan wa nahar. Allah ta'ala yayi masa ramuwar gayya. Allah yayi masa ramuwa, ya tsaya masa, ya mai da martani a madadinsa a lokacin da ya daɗe tsakanin mutanensa yana kiransu zuwa ga wato addinin Allah, sannan yana musu wa'azi ba dare ba rana, wanda wa'azin nan sirran wa jihar, a cikin sirri da kuma ainihin bayyane, wa'azin dai ba a daina. Falam yaziduhum zalika illa firara, wannan wa'azin ba abin da ya kara musu sai guduwa. Fada'a alaihi, ana nan sai Annabi Nuhu ya addu'a a kansu, fa adrabahum Allah an akhirihim, gaba ɗaya Allah ya halakar da su ba mai tsallake. Dukkan su Allah ya halakar da su, babu wanda ya tsallake, gaba ɗayan su Allah ya gama da su. Wannan Annabi Nuhu kenan. Walam yanju minhum illa man ittaba'ahu ala dini, ba wanda ya kuɓuta sai wanda ya bi Annabi Nuhu akan addinin da yake na musulunci, shi kadai ya kuɓuta. Alladhi ba'athahu Allah bihi, wanda Allah ya aiko shi. Yanzu mun ji kissar Annabi Adam a taƙaice ko? Mun ji kissar Annabi Nuhu a taƙaice ko? Sai aka ce wastafa ala Ibrahim, sai Allah ya zabi iyalan gidan Ibrahim. Ana ganewa? Allah ya zaɓi Adamu, ya zaɓi Nuhu, amma da aka zo kan Annabi Ibrahim sai aka ce wa ala Ibrahim. Allah ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim. Wa minhum sayyidul bashar wa khatamul anbiya'i ala al-itlaq Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin su akwai shugaban halitta, cikamakon annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya ne daga cikin ƴaƴan gidan Annabi Ibrahim. Sai dai ka ci gaba da yi wa ƴaƴanka addu'a da fatan alheri. Ko da su baka ga wani abu a faɗa a cikinsu ba, ka iya gani jikin ƴaƴansu ko jikin ƴaƴan ƴaƴansu.
Allah ta'ala ya tada maka wani zakakuri mai amfani wanda zai tsaya ya buga gabas ya buga yamma don wajen ganin an yada addini. Muna ganewa? Akwai wanda za ka gani mutum ɗaya ne tamkar da dubu. Eh, mutum ɗaya, abin da Bahaushe ke cewa ɗaya tamkar da dubu. So don haka wa ala Ibrahim, da iyalan gidan Annabi Ibrahim. Wannan an gama magana akan iyalan gidan Annabi Ibrahim. Jagoransu shine Annabi Muhammad. Wa ala Ibrahim, sai kuma iyalan gidan Imrana. Shi wannan Imrana suna cewa ba annabin Allah ne. A'a, salihin bawa ne. Domin daga cikin yanda za ka yi idan ka zama mutumin kirki, to Allah ta'ala zai mai da zuriya ka mutane kirki. Ko bayan baka ne, sai Allah ya mai da zuriya ka ta ƙwarai. Ko ba haka ba? In ka zama mutumin kirki baka duniya, Allah ya ba zuriya ka kariya. Sai baka duniya. Ta kun gane magana? Eh, wa ammal gulam fa kana
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
To, jazakallahu khairan. Allah ta'ala yana magana kan kissar Annabi Musa da Khidir ko? Sai aka ce wa ammal gulam. Haka ne? Fa kana abwahu mu'minin fa khashina an yuriquma tughyanan wa kufra. Kaga wannan dalilin kashe yaro. Saboda iyayensa mutanen kirki ne, yaron zai zama dalilin halakar su. Sai Allah ya kawo mai kashe shi domin su imanin sai ya tsira. Ana gane wannan ko? Su kuma waɗannan yara marayu guda biyu waɗanda Annabi Musa, annabi wato Khidir.
فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين يأكلون في البحر فأردت أن أعيبا، وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Wa kana abuhuma salihan.
وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري.
Allah ta'ala ya ba mu labarin wani mutumin kirki wanda katangar gidansa za ta rushe, sai Khidir ya gyara. Sai Annabi Musa ya ce mishi, da ka sani laushi da lantarki alayya da ka karɓi guri, ya mutane sun ki ba mu abinci, sun ki karɓar mu, za ka zo kana musu aiki kyauta. Daga ƙarshe da ya tashi yana mai bayani sai ce, to wannan katanga, wa ammal jidar, kaga wannan katanga da kaga na gyara ba na mutanen garin ba, fa kana li gulamaini yatimaini, na wasu yara ne guda biyu marayu. Dalilin da yasa Allah ya aiko ni in gyara musu, wa kana abuhuma salihan, babansu ne mutumin kirki, sun ci arzikin kirkin babansu. Muna ganewa? Wa kana abuhuma salihan, baban ne na ƙwarai. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai Allah ya so ya yi amfani da kirkin baban nasu ya kare dukiyar da baban nasu ya mutu ya bar musu har sai sun balaga. Muna ganewa? Haka aka so a yi har sai sun balaga. To idan sun balaga, wa yastakhrija kanzahuma, ya fitar musu da ainihin taskar su ta ainihin arziki. Muna ganewa? Ashe kirkin mutum yana bayuwa da ya samu ɗa na ƙwarai ko jika na ƙwarai. Muna ganewa ko? Yawwa, a samu ɗa na ƙwarai ko a samu jika na ƙwarai. To nan sai ake cewa wa ala Imrana, shi Imrana wani irin salihin bawa ne, mutumin kirki ne. Wal muradu bi Imrana hadha, abin da ake nufi da Imrana nan ana nufin walidu Maryam binta Imran, shine mahaifin Maryam ‘yar Imrana. Ba ana maganar Maryam ba, to shine Maryam, shine baban Maryam Bi ma'ana shine kakan Annabi Isa. Shi ya haifi mahaifiyar Annabi Isa, tunda shi Annabi Isa ba shi da uba. Ana ganewa? Haka Allah ya halicce shi babu mai ba uba. To yanzu yana bin zuriyar gidan maman shi. Yawwa, amma in ba nan ba, babu wanda zai bi zuriya gidan maman shi. Ko ba gane ba? Mutum yana bin zuriya ina ne? Gidan babansa. Gidan mahaifinsa nan ne gidansu. Ana ganewa? Yawwa. Wancan suna da wata magana. Banuna banu abna'ina wa nisa'ina banuhunna abna'ur rijali aba'idi. Ƴaƴanmu su ne ƴaƴan da ƴaƴanmu maza suka haifa. Duk ɗanmu namiji, duk ƴaƴan da ya haifa za a jingina su da gidanmu domin ƴaƴanmu. Wa nisa'i, amma matanmu kuwa ƴaƴansu abna'ur rijali aba'idi, ƴaƴan wasu ne can. Kai kawai taimako kai musu ka aura musu da mata. Idan za ka fasara ka ce injin buga mutum. Ko ba ka ba? Yawwa, ita ka ɗauka ka bayar. Babu yadda za a yi kana baka tsini. Matarka na basan kuciya cewa ‘ya'yanka sakwatawa, a'a, Kasarawa ne. Kana basan ƙwace, matarka bakanuwa cewa ‘ya'yanka kanawa, a'a. A ina wannan a haɗe da ne. Ko ba haka ba? Kasan haɗe jawa su ne ɗan kwali ya ja ake cewa yau ɗan kwali ya ja kula, wannan haɗe jawa ne. Amma in ba su ba, in ba haɗe jawa ba, idan zaka ji haka? Sai ka je haɗe to kaji. Yawwa. To dan haka ya ku yan uwa, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa zuri'a bawa ta kyautatu sakamakon kyautatu shi. Ashe ba dan kanka ba kadai, don zuri'arka da ƙoƙarin zama na ƙwarai, kadarul istifa'a, gwargwadon abin da za ka iya. Muna ganewa? Ka yi abin da za ka iya ka zama na ƙwarai, sai Allah ya sa zuri'arka sai ta kyautatu, ita ma sai ta zama ta ƙwarai. To ana nufin Imrana a wannan aya, ana nufin mahaifin Maryam binta Imran, ummu Isa ibn Maryam, mahaifiyar Isa ɗan Maryam. Fa Isa alaihi salam, shi Annabi Isa da kake jin labarin sa, min zuriyati Ibrahim, yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Bayani yana nan zai zo cikin Suratul An'am a hankali, mun kusa isa insha Allah. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin na ainihin mahaifiyar Maryam din, id qalat imra'atu Imran.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Masha Allah. Jazakallahu khairan. Mu duba wannan aya. Allah ta'ala ce in qalat imra'atu Imran. A lokacin da mai ɗakin Imrana, matar Imrana, Imrana mahaifin Maryam, ko? To matar Imrana ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrama. Ya Ubangiji, na yi maka bakance abin da ke ciki na ya zama ɗa'yantacce. Ana ganewa? Bakance shine alƙawari. Ana ganewa? Na yi maka alƙawari na baka shi. Misali yanzu ka ce ya Allah, in ka biya min buƙata na samu aiki zan yi azumi 10. Wannan shi ake kira bakance. Ana ganewa ko? Ta ce ya Allah, ni kuma na yi maka bakancen abin da ke ciki na ya zama muharraran, ƴantacce, zan ƴanta shi daga aikin wasu mutane, daga aikin wani abu na rayuwa, Zai tsaya aikin Allah kaɗai awa 24 yana cikin aikin Allah. Na maka wannan bakancin da Allah. Dan da ke ciki na zan aje shi ya tare a masallaci. Wa taqabbal minni, ya Ubangiji ka karɓa mani. Ya Allah, ka karɓa mani. Innaka antas samiul alim. Ya Allah, kai ne masani. Ya Allah, kai ne mai ji, kai ne masani. Bayarwa za ta yi aiki, amma roƙo take a karɓa. Eh, yanzu gashi an zo haihuwa. Falamma wada'atha, lokacin da aka tashi haihuwa, sai haihuwa ta zo da ba abin da ake tsammani. Tunda aiki za a yi na wahala, wa ake sa ran haifa? Na namiji. Falamma wada'atha unsa, lokacin da ta haihu, ta leka ta ga abin da ta haifa mace ce. Wallahu a'lam bima wada'at. Tun kafin a yi nisa kar ka kawo mutane, sai Allah ya ce Allah ya san girman abin da aka haifa. Shi Allah ya san me aka haifa, mace ce, amma ba kowace irin mace ba. Ana ganewa? Mace ce amma ba kowace irin mace ba. To amma dai an haifi mace. Wallahu a'lamu bima wada'a. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa laysa dhakaru kal unsa. Har abada da dai namiji ba kamar mace ba. Babu yadda za a yi har duniya ta tashi. Maganar what man can do, woman can do, woman bai tashi maganar banza ce. Kuma sun sani. Allah ya ce wa laysa dhakaru kal unsa. Allah ya ce namiji ba kamar mace ba ne. Ba ɗaya ba ne. Tunda Allah ya ce ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne. Wa laysa dhakaru. To amma tunda na haihu, wa inni sammaituha Maryam. Na sanya mata suna Maryam. Eh, na sanya mata suna Maryama. Wa inni u'iduha bika. Kuma ina nema mata tsari a wurinka ya Allah, ka tsare ta. Wannan yarinya ka tsare ta, ka tsare imaninta, wa zurriyataha, ba ita ba ma da ƴaƴanta da za su zo ta ƙarƙashin ta, ya Allah duk ka tsare su mina shaytanir rajim, daga shaytan ke babbe daga rahama Allah. Ya a nan za mu koyi darussa masu yawa. Ko ba haka ba? Ƴaƴanka da jikokinka ka riƙe musu addu'a. Su zan mutane kirki. Ba laifi ba ne kai musu addu'a su samu kuɗi, amma ba shi ba ne aulawiyat. Muna gane ba? Yawwa, menene aulawiyat mafi muhimmanci? Kai wa mutum addu'a ya gyaru, ya zama na Allah, ya zama mutumin Allah, ya zama Allah yana alfahari da shi, Allah yana son shi. Gaji. Wannan ayoyi guda biyu za su ba mu qissatu wuladati Maryam. Yadda haihuwar Maryam mahaifiyar Annabi Isa ya zo. Ana ganewa? Nan gaba kuma Qur'ani sai ya labarta mana labarin haihuwar Annabi Isa da Maryam ta yi. Qur'ani bai dalla dalla. Duk duniya ba littafin da zai baka labarin annabawa kamar kana zaune irin Alƙur'ani. Ana ganewa? Shi yasa Kiristoci da suke research in sun karanta Qur'ani sai su cika da mamaki. Abun ya ba su mamaki. Ina aka samu wannan labarin? Domin sun san labarai na wurinsu, amma wannan labarin ya fi wanda ke wurinsu faɗaɗa bayani da fito da bayanai da za a gani. To amma me ba musulunta za su yi ba tunda suna gasa da Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce wa jahadu biha
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Barakallahu fika. Allah ta'ala yake cewa wa jahadu biha, sun yi musunta gaskiya kenan. Ko ba haka ba? Sun yi musu. Allah ya ce siffofin annabi da suka gani a littafin su sun yi musu. Wastaiqanat anfusuhum, amma zuciyarsu ta tabbatar haka ne. A zuciya sun gamsu, a zahiri sun ki karɓa. Me yasa? Zulman wa ulwa, saboda zalunci da ƙetare iyaka. Eh, ƙin karɓar gaskiya alama ce ta zalunci. Idan mutum yana sha'awar zalunci, duk yadda za a gaya mai gaskiya ba zai karɓa ba. Saboda yana sha'awar yin zalunci. To kaji, kuma zaluncin nan kowa ka gani ƙwararre ne, sai dai wanda Allah ya tsare. Kowa ƙwararre ne. Haka suka faɗa a karatu. Wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za ifatin fali illatin la yadri. Kaga zalunci?
Min shiyami nufusi, ɗaya ne daga cikin halin da rai ke kwalliya da shi. Rai ba kowace rai cikin take da zalunci. Wa in tajid za'ifati, duk wanda ka same shi da kamewa baya zalunci, fa li illati, saboda wani dalili ne la yanzu shi yasa da zalunci. Ko dai ya zama bai samu dama ba ne, yana nan yana cizon yatsa, ina ma da ni ne ciyaman, ina ma da ni ne sakatare, ina ma da ni ne shugaban kasa, kuna gane, ina ma da ni ne gwamna, ina ma da ni ne, yana nan yana cizon yatsa dan bai samu dama ba ne, amma shi ma a zalunci. Ana gane ba? Wani kuma yana barin zalunci da na tsoron Allah. Amma duk wanda ka gani zuciyar shi cike take da zalunci, ka rabu da mutum malantarsa, ba wani, duk wanda ka gani haka yake cike da zalunci. In kaga baya yi fa lillahi la yakun. So kaga Allah ya kare ka baka zalunci, Allah za ka gode. Allah ne ya kare ka. An gane ka? Yau ka san akwai wanda za a bashi naira 10,000 a ce ka ba wani, wani sai ya bashi 5,000. Kaga wannan ɗan ƙaramin mugu tunda bai riƙe duka ba, ko ba haka ba? Bai riƙe duka ba. Eh, kamar yadda yanzu shugaban ƙasa zai fitar da abinci, biye da kuke gani muna ɗan kai wa shugaban ƙasa hari wani lokaci, to fa yana yin abin da yake iya ba. Ana gane ba? Amma muna ɗan haka ɗin har har saboda su ɗan motsa, yunwa ta yawa. Idan aka ɗan buɗe, aka ɗan buɗe aka to sai aka sako da abu sai a sauƙin yunwa. Saboda in yunwa ta ga yunwa matsala ce. Aƙalla an raba shinkafa, na faɗi wannan na maimaita. Wallahi jama'a, an raba shinkafa da yawa. In baka samu ba ko baka samu ba, ruwanka ba. Yawa kila ta aka ta makale a wurin mu. Amma shinkafar da aka raba, al'umma da yawa za su iya samu. Ana ganewa? Wata an sayar ne, dan shinkafa tana da hoton shugaban ƙasa a ciki. To 'yan kasuwa idan aka sai musu tirela ɗaya kafin gari ya waye, sai a cire a wani buhu a mai da wani buhu, a cire a wani buhu a mai da wani buhu, sai ta shiga kasuwa. Eh. Yanzu kaga rijiya ta bayar, guga ta yanzu wannan gugar tana da cikin wanda take damun mu a ƙasar. To ba ku ga abin da gwamnan Kano yake yi ba, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida ko? Ai kaga da kansa yake yawo, wani ya ba da kuɗi a abincin masu azumi da ga wani ɗan tsiton alale yana cewa look at this nonsense. Ai dan ka zo ne ka gani, inda baka zo ba kana ofis za ka gani ba. Allah ya taimake ka ne ka fito ka gani. Wallahi yana cikin abin da yasa nake addu'a kuma ina yaba wa gwamnan Kano Abba gida gida, kuma ina masa addu'a Allah ya sani. Ko baka jam'iyyar mutum ko baka siyasar shi, musaba da wannan. In mutum ya yi daidai a yaba masa, ko jam'iyya mai biri yake ko mai kare yake ko mai alade, in dai shi mutumin ya kyauta, to a yaba abin da ya kyauta kuma a yi masa addu'a Allah ya bashi sabati. Ana ganewa? Yawwa, in dan guyewa baya jin mai. Yawwa, mu dai abin da muke gani a zahiri, kila wani ya ce kuna nesa, amma muna kyautata wa gwamnan Borno zato. A dai in ka auna da gwamnonin Najeriya ta fuskar tausayin talaka, gwamna Babagana Umar Zulum. Yawwa, ba ka iya gamsar da al'umma ba, ba ka iya ba gamsar da al'umma ka ce kowa ka biya bukatarsa. Yes, kamar ɗan majalisa da aka samu ya raba abinci a Kano. To malam, mutum an ba shi buhu ya saba ya tafi da shi, sai in ce ƙarya kai. Ai ko ƙarya ne wannan dai ƙarya ce mai kyau. Ko ba haka ba? Yawwa, domin in dai ana ba da buhu da ƙarya, to wata ran za a ba da da gaskiya. Yawwa, dan kai ka nuna ma inda ake ba da a garin ku na ƙarya, nuna inda ake na ƙarya. Don haka mutane su riƙa yadda cewa shugaba in yayi alheri a masa addu'a kuma a yaba masa. In yayi kure kuma a faɗi kuren da yayi inda ya kama a faɗa, ƙila sako ya kai gare shi ya samu ya gyara. Muna gane wannan? Amma akwai jagorori masu kyautatawa. Tafiya da gwamnan Kano yake yi asibiti asibiti yana bincikawa ya gane wanda ba su zo aiki ba. Akwai lokacin da ya tada emergency ba kowa sai mutum da ya zo. Emergency, ma'anar emergency ba inda rai hannu Allah. An kawo mutum rai hannu mai ba na ba ne, ba na ake cewa emergency ba, to ba kowa sai mutum da ya tada ba likita ba nurse, kowa ya tafi gidan shafa. Wasu na karɓar albashi. Waɗannan mugayen ba su ne idan ba a biya albashi ba suna iya daga kwali su zanga-zanga. To kai da baka zo aiki ba waye maka zanga-zanga? Kaga idan gwamna ya ɗauki lokacinsa cikin dare ya je bincika, sai mu ce gwamna ya kyauta, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karfafe shi.
Wannan abin wanda na fara ganin yana yi shine gwamnan Borno, Baba Gana Umar Zulum. Yakan je makarantar boko da sassafe. Mun ta ganin videos, ya je da sassafe ya bincika wa suka zo aiki, waye ba su zo ba. Shi ba shugabanci amana ne, wanda shine shugabanci. Yakan je asibitoci ya bincika. Shi wannan Zulum yana zuwa asibitoci, yana zuwa ma'aikatu bagatatan. Ana ganewa? Sai gwamnan Kaduna ya fara yin haka farkon mulkinsa. Wani lokaci a ɗan okada yake zuwa, okada zai hau ya zo asibiti yana zagayawa, ya shiga burtu ko keke napep, a zo a duba wuri ba kowa. Yanzu kai da gwamnati ta biya ka albashi don kai mutane likitanci, kai musu magani, ka ƙi zuwa aiki. Don Allah sai an gaya ma kai ma mugu ne? Sai an faɗa maka? Jama'a, don haka shugabanni suna da nasu kurakurai, matsakaita su ma suna da nasu, mu ma mabiya muna da namu. Fatanmu shine shugabanninmu Allah ka sa tausayinmu a cikin zuciyarsu. Allah ka ba su ikon sauke amana. Allah ka ba su ikon sauke nauyi. Duk wanda ka gani da shugabanci, musamman irin wannan na siyasa, wallahi ma abin tausayi ne. Abin ka tausaya masa ne. Domin yana cikin yara wato critical condition yake. Yana iya faɗawa haɗarin da bai tsammani ba. Ka tausaya masa. Allah ya jarabce shi da jarabawar da tana iya zama dalilin halakarsa ta har abada. A matsayinka na mabiyi sai kai masa addu'a. Allah ta'ala ya wato kuɓutar da shi. Kamar mace ce mai ciki ta shiga lebo, ana nan ana Allahumma sallim sallim. Haka shugaba yake. Ana ganewa? Waɗanda ake ba su amana su raba wa mutane, kai musu addu'a Allah ya ba su ikon saukewa. Babu wani abun jin zafi ga wanda Allah ya jarabce shi da jarabawa. Ai jarabawa ce. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Allah ta'ala ya ba su ikon sauke nauyi, ko kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Eh, kuma kullum kada a manta, da an juya an juya ka ce Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Da an juya an juya ka ce Allah ka kawo mana albarka cikin ƙasar mu. Yawwa. Kar ka shiga cikin masu zagin ƙasar mu. Ko da cewa aka yi an zagi dabba, annabi bai sake amfani da shi. Da za ka zagi raƙumi, annabi bai sake hawan shi. Saboda an tsine mai albarka, annabi bai amfani da shi. Ko me aka zaga, annabi bai ƙara amfani da shi. Shi ka ga yadda muke zagi, ba dai kyauta muke ba, bakin mu ne dai ya saba. To Allah ya sa mu daina, kuma ka sa mu zauna akan daidai. A wannan kissa za a karantar da mu kissa wata mata, ita ce matan Imrana, mahaifiyar Maryam, wato maman Annabi Isa. Ita wannan mata, matan Imrana, sun ce sunanta Hannatu binta Faquf. Faquf sunanta kenan, Hannatu yar wajen Faquf. Kamar yadda Muhammad ibn Ishaq ya faɗa, ya ce wa kanat imra'atun la tahmil. Ita mahaifiyar Maryam, matan Imrana kenan, wata mata ce da ba ta haihuwa. Hasali ma ba ta ɗaukar ciki. La tahmil, ba ta ɗaukar ciki. Fara'at yawman ta'iran yaziku farqahu, wata rana sai ta ga wani tsuntsu yana ciyar da jaririnsa. Ana gane ba? Ka san tsuntsu kafin ya iya cin abinci sai babban yana bashi, yana bashi, har wata rana ya zaune ya koya. Kawai sai ta ga wani tsuntsu, wata tsuntsuwa tana ciyar da 'ya'yanta. Ikon Allah. To daga wannan lokaci fashtahatil walada, sai ta yi marmarin ina ma ita ma Allah ya bata ɗa. Fashtahatil walada, sai ta yi marmarin Allah ya bata ɗa. Fada'at Allah ta'ala an yahibaha walada. Nan take ta daga hannu ta roki Allah ya bata ɗa. Ku lura, ɗa, kamar yadda halin mutane ne har yau ɗa suke magana. Ba ɗa ba, ɗa. Ana ganewa? Sai ta roki Allah ya bata ɗa ita ma. Fastajaba Allahu du'a, sai Allah ya karɓa addu'arta. Nan take Allah ya karɓa addu'arta. Fa waqa'a zawjuha, mijinta ya kusance ta, shi Imrana kenan, fa hamalat minhu, wannan karan sai ta ɗauki ciki. Eh, duk abin da baka da shi, malam, ka nace roƙon Allah. Allah gane bai. Yawwa. Wanda ya ba da wata sadaka, in ka zo da sadaka akwai wata abin da za mu ba da wata falala. Eh, amma ba a ba da ta haka nan.
Akwai wata falala. A to ai mun ga da abubuwan ke tafiya ne. Dole ma in ta kama ba sai a koma gidan jiya ba. Wanda ya ba da sadaka ba shi falala. Kaji, Allah ka samu dace. A wannan lokaci sai ta ɗauki ciki. Ta roki Allah, Allah ya amsa mata, miji ya kusanci ta, sai ga ciki. Falamma ta haqqaqat al, a lokacin da ta tabbatar da ciki ya zaunu, lalle ciki gare ta, nazarat an yakuna muharram, sai ta bakance dan ya zama ɗa ƴantacce. Menene ma'anar ƴantacce? Wato ko ƴantacce shine khalisan mufrigan lil ibada, ɗa da za a ware shi kadai don ibada. Ba abin da zai yi sai ne sai ibada. An ware shi bai da aiki sai ibada. Wala khidmati baitul maqdis, aikinsa kawai zai yi hidima a wannan ɗaki na Baitul Maqdis, wannan Kudus wanda yau Yahudawa suka ƙwace shi a hannun musulmi. Allah ya kwato mana abu. Allah ya kwato mana abu. Allah ya kwato mana abu. Ba za mu dai ba tsammani ba in Allah ya sa da mu za a so shi. To dan haka faqala, sai take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni. Ya Ubangiji, na maka bakancan abin da ke cikin ciki na muharraran, yantacce, wanda aka ware shi musamman don ibada. Na baka shi ya Allah ya ibada ɗakin ka mai tsarki. Fa taqabbal minni, ya Allah ka karɓa mini, innaka antas samiul alim. Ya Allah kai mai ji ne masani. Ai as-sami'u du'a. Ya Allah kai mai jin addu'a ta ne. Kar kuma fito da fa'ida. Kun gane magana ba? Ya Allah kai mai jin addu'a ta ne. Kun gane magana ba? Kuna gane me ake nufi? Ya Allah kai mai jin addu'a ta ne. Eh, al-alimu bi niyyati, ya Allah ka san niyyata. Niyya ta mai kyau ce ya Allah, kuma ka san ta. Eh, walam takun ta'lamu ma fi batniha. Wannan lokacin bata san ajiyar da Allah ya cikin ta ba. Walam takun ta'lamu ma fi batniha. Bata sani ba an yi mata ajiya a ciki. Eh, a zakarin ko a zakaran am unsa, bata san me ke cikin, namiji ne ko mace ne ba, ba sani ba. Inda ta san mace ce da mace wannan alƙawarin. Domin ta san aikin namiji daban, aikin mace daban. Ko yanzu da ake ƙoƙarin yin rashin kunya da tsaurin ido ga Allah, da za ka ga mace injiniyar gini tana yawo cikin leburori, sai ka ga ba kyan gani. Ana gane ba? Mace ta karanta harkar gini, ka ganta tana yawo cikin kango da gidaje, ana gini, ta tsalle can ta koma can kamar ɗan biri. Saboda aiki ne da la yunasibu tabi'ataha, bai dace da nature na halitta ba. Namiji ne injiniya, za ka nuna masa fili a daji ya zo ya kafa gini, amma mace ba aikinta ba ne, ko da tana da ilimin da za ga abu ne la yunasibu tabi'ataha, bai dace da irin ɗabi'ata. Yanzu da ka ga mace a soja, ka san ba abin da ya kai ta sai wahala. Allah bai yi mace don ta wahala. Sam sam sam, amma za ka ga mace a soja, wata ka ganta a 'yan sanda, ka ganta tsakiyar titi tana ba da hannu. Mata na gida cikin hutu, ita kuma tana bisa titi tana zuba, tana ba da hannu tsakiyar maza. Ko ka ganta da ɗan guntun wando ko da ɗan guntun siket, saboda ta baro, ta saba wa nature na halitta, ɗabi'ar halittar ta da Allah. Me ya kai mace nan? Yaƙi ba na mace ba ne, tunda Allah ya saukar da jihadi ya ce banda mata. Ko ba haka ba? Me yasa Allah ya ɗauke wa mata jihadi? Saboda rauninsu da ya san yayi su a kai, tunda wa ya halicci mata? Allah ya san yayi su da rauni. Ummuna Aisha ta ce, ya Rasulullah, hal alal nisa'i jihadun? Shin akwai jihadi akan mata? Yace la, jihadu kunna al-hajj wal umra. Ai jihadin ku ya ishe ku wahala, ki je aikin haji ki wahala, ki je umara ki wahala, wannan jihadi kada ya isa. Ka je ka ga lokacin umara ba mutane da yawa, za ga mace da kyar take tsakanin Safa da Marwa, wani lokaci ya ta zauna. Saboda mace ce, kuma ɗabi'ar ta haka yake. To amma ke ki zo ki zama namiji, ki zama soja, duk ki murde. Yanzu kai ina da hankali mai zai kai ni auro mace a waje? Ai ta zama namiji. Ita mace Allah ya yi ta da laushi, namiji kuma da ƙarfi. Ana ganewa? Namiji Da ƙarfi, mace da laushi. To sai aka ce mace ta zama inda ka san wani kirkin fata. Wallahi jama'a, ko da ake ƙoƙarin tura mata aikin gwamnati da waye, kuna wahalar da su ne. Wani magabaci, Allah ya ji kansa, ya ce majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'bad. Al-mar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzil. Yace mutuncin ya mace maqamuha fi baitiha. Zamanta a gida tana kula da tarbiyyar ƴaƴanta, la fil ma'bad, ba wurin aiki ba. Mace ba ta mutunci a wurin aiki. Dole namiji ya gaya mata magana, ya mata kallon banza. Wato ka ga mace a kasuwa tana ta wahala cikin maza, ka ga mace tana leburanci. Majadul fatati, mutuncin ya mace, maqamuha fi baitiha, zamanta a gidanta, gidan aurenta, gidan mijinta, la fil ma'amali, ba wurin aiki ba. Ina almar'u ya amalu fil huquli, namiji yana can yana aiki a gona, yana aiki a inda yake aiki a matsayinsa na namiji. Wa arusu fil manzili, ba ta samu tana gida. Ka ji karatu da yake. To amma ina kwana baya wani research da aka yi, ba inda mata suka fi aikin gwamnati kamar Faransa. Faransa ba kuma inda suka fi fuskantar matsalar tarbiyya kamar Faransa. Saboda mafi yawa ƴaƴan na girma ne hannun nani. Ko yanzu na Abuja ba hannun nani yake ƙyale ƴaƴa ba. Nani ce za ta tarbiyya? Nani wata ma nani har ya ce da nani maka imanin yaro. Ya kamata uwa ta kula da ƴaƴanta. To amma tun da an riga an baibaye abun, an nuna kuma ka lura da wani abu. Wani lokaci ba talauci ke janyo haka ba. Mijin yana aiki kuma kuɗinsa ya isa a ci a sha, ita ma tana aiki nata ya isa a ci a sha. Da yake shi Allah in baka gode mashi ba, sai ya dora maka aiki kai ta wahala. Sai ka ga da namijin da na matar sun kasa gamsar da su. So suke dan su yi mai girma da wuri a ta mai tsallake tsallake, shi ma ya kama aiki. Wato Allah Allah ne. Idan bawa ya natsu, sai bawa ya Allah ya riƙe bawa da inayarsa. Idan bawa ya yi hange-hange, sai Allah ya bashi da dubararsa. A ga za ta kulle kuma ba ta kulle. Turawa ba komai suka kawo talla ake karɓa ba. Ana gane ba komai suka kawo talla ba. Ai kaga Khadija ai mace ce mai kuɗi kuma international business woman, amma maza take sawa. Wa kanat zatu sharafin wa malin, tun lokacin kafirci ba, lokacin jahiliya. Wa kanat zatu sharafin wa malin, mace ce wadda take da daraja ga arziki. Tasta'milu rijala fi maliha, eh, tana yin kasuwanci da maza a cikin dukiyarta, su mata kasuwanci da biya, a zo mata da riba. Nan ne ma ta haɗu da manzon Allah, ya yi mata aiki, ta ga amanarsa, har ta yi kwaɗayin da ta aure shi, kuma ta aure shi, kuma Allah ya sa suka haifi zuri'a mai yawa. Ana gane ba? Tasta'milu rijala fi maliha. Ko yanzu ba laifi ba ne, daga cikin right abin nan, women's right in Islam, akwai haƙƙin tamlik. Mace tana da haƙƙi ta mallaki dukiya, ta mallaki gidaje, ta mallaki kaza, ta mallaki kaza, ta yi kasuwanci, ta yi kaza, ko ba sai ta bata wa kanta lokaci ba. Akwai yadda za ta yi. To amma ina ƙoƙari ake a nuna mata ku fito daga gidaje ku dawo titi. Daga lokacin da matan mu suka fito gidaje suka taho titi, to za mu riƙa raba sunna da su. Kar ka yi mamaki dan mace ta tsaya takarar gwamna, to sai me? A to me a cikin da mace takarar gwamna? Da kun ga za ta yi ku zaɓe ta kawai. Tunda ta riga ta fito, ai ta fito kenan. Ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ta je ta, ai ta riga ta fito. Inda asali ba ta fito ba ne, magana ake da kar ta fito, sai ta riga ta fito. To ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ta je ta. Kuma su da suke wannan ihu, nakan yawan gaya mutane, babu wanda ya fi kowa zuga mace a duniya irin America. Haka ne? Da Ingila da sauransu Turawa. Amma da aka yi zaɓe a America, mace ta tsaya takara, mace ta fi namijin hankali. Duk duniya wanda yake bibiya ba san ta fi shi hankali. Ta fi shi sanin siyasa, ta fi shi sanin aikin gwamnati, don ta yi aikin gwamnati mataki-mataki, ta fi shi sanin makamin mulki. Qualities ɗin matan ya fi nashi. Amma duk da haka suka gwammace su zaɓi wanda bai taɓa aikin gwamnati ba, kamar da suka faɗa, kuma dai hankalinsa sama-sama ne, ko ba haka ba, bai da natsuwa da sauran matsaloli, suka fifita su zaɓe shi. To, mu kuke zugawa kenan, ku ba za ku yi ba. Ai da sai ku nuna mana misali mahimmancin mace, sai ku zaɓi mace ta zama shugaban ku. Mun san kun yi imani da kiran, amma kuna kiran ku kun yi zuwa.
Me kenan aka? Su kansu ba su zaɓi macen ba. Idan ana maganar qualities, wancan zaɓen da aka yi, na san ba yana faɗo ba, kun gane. Mace ta fi shi qualities, ta fi shi cancanta a fagen siyasar duniya, a matsayinsu na ƙasar da take ci da siyasar duniya, ta fi shi sanin siyasar duniya, ta fi shi kurɗa-kurɗa, ta fi shi experience, ko bayani suke yi, maganar ta ya fi kama hankali akan maganarsa. Domin shi cuso shi ma aka yi a cikin siyasa. Amma suka ga cewa da mace gara wannan murɗaɗɗen. In ya so gara su zaɓi murɗaɗɗen can gaba sa yadda shi. Kawai ni saƙon shi ne idan su sun ƙi zaɓen mace, to mu ne za mu zaɓa. Ya tambaya ce.
Scary.
Ya kamata mutum ya zama yana aiki da hankalinsa. Kenan ba maganarsa ya kamata mai dare ita ba, me suke aikatawa a ƙasa. Wannan gani wannan gaba ita ma yana da kyau mu ainihin kiyaye ta. Allah ya gyara zuciyarmu. Idan ana irin waɗannan tarihi za ka ga karatuttuka suna fito maka iri daban-daban da ya kamata yin za ka sani. To dai ba ta san namiji za ta haifa ba ko mace, dan da ba ta fara yin mace ko mace. To yanzu dai gashi an haifi mace. Falamma wada'at Musa, lokacin da ta haifi ɗiya mace, sai ta ce ya Ubangiji, na yi maka wani alƙawari, zato na zan haifi namiji. Allahu a'lam bima wada'at. Allah shi yasa abin ta haifa. Wa laysa dhakaru kal unsa. Namiji ba kamar mace ba ne. Ana gane ba? Namiji ba kamar mace ba ne. Wannan karatu ne da shi ne bayani da gaba yanzu. Namiji Allah da kansa ya faɗa haka. To in kana da gyara yanzu, to Allah za ka yi ma. Shi kenan sai a baka wuri. Amma har duniya ta tashi laysa zakaru kal unsa. Wannan bayan an yi wani research, matar da ta haifi ɗa namiji da wadda ta haifi ɗa mace, ɗiya mace, an auna nonon su, nauyin nonon wannan ya ninka wannan. Wadda ta haifi namiji nauyin nonon nata a ma'auni ya fi nauyin wadda ta haifi mace nonon ta. Sai Allah ya ba da shi light, wannan kuma sai Allah ya ba da shi sai ya zama tik. Dan a shayar da ɗan namiji nan kuma a shayar da ɗiya mace. Idan aka haifi mace da namiji ɗan biyu sai Allah ya cakuɗa nonon duka. Kai Allah hakimu ne.
Allahu
Sai ya zama wannan yana tsotsa, wannan yana tsotsa, kuma abin yana masa aiki tare. In an haifi ƴaƴa mata sai a bar nonon irin yadda in an haifi ɗiya mace. In an haifi ƴaƴa maza sai a bar nonon da kauri yadda in an haifi ƴaƴa maza. Walaysa zakaru. Allah ya ce namiji ba kamar mace ba. Kaji. Eh, ba bature ba ko shan kunne ne, duk abin da za ka faɗa ya ci karo da Qur'ani za mu a duk karatu wannan na Allah za mu ɗauka. Shi kenan ku zauna lafiya. Kaji. Walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Sai Allah ya ce a ina suke da bambanci? Fil quwwati wal jaldi fil ibada, wajen ƙarfi da ƙoƙarin ibada ba ɗaya ba ne. Wa khidmatil masjidil aqsa, wajen yi wa masjidil aqsa hidima, abin da namiji zai yi mace ba ta yi. Ana ganewa? Akan samu ɗaiɗaikun mata su zama direba, ita ma tana tuka mota, eh, tana abin nan, tana direban unguwa unguwa, ko jirgi kike tukawa ko sama kike tashi da fuka-fukai, walaisa zakaru kal unsa. Idan namiji zai tashi sai ya bi kiyama. Namiji ya fi mace. Imani da wannan. Wa inni samaituha Maryama, na sanya mata suna Maryam. Eh, wanda fihi dilalatun ala jawazi tasmiyati yawm al-wilada. Mala ya kara mana ilimi ya ce kenan ya halatta ran da aka haifi za a sanya masa suna, wanda shine zahirin sahihin wannan aya. Shari'a ce wanda suka zo kafin mu, kuma ya tabbata a sunna daga manzon mu Annabi Muhammad. Wata rana Annabi ya ce wulida lil lailata, a cikin daren nan an haifa min da waladun da namiji, sammaituhu bismi abi Ibrahim, na sanya masa sunan babana Annabi Ibrahim.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce daren nan, a daren yau an mun haihuwa ɗa namiji, kuma na sanya masa sunan babana Annabi Ibrahim. Kenan da an haifi ɗa za ka sanya masa suna. Ana gane ba? Kuma uba shi ke sa suna, ba a shishi. Ka san wasu sai a zo a kewaye ka. Akwai wanda ya taɓa sa suna aka yi ta rigima a family, ya zo ya same ni na ce je ka canja. Saboda zaman ku lafiya a family ya fi suna ba wani abu ne, ka canja, akwai suna masu kyau. An haifi ɗa ya sanya masa suna Muhammad. Suka ce baka isa ba. Sunan mai gidan nan Ibrahim, kuma wannan yaro shine ɗa namiji na farko da aka haihu a gidan nan.
Don haka sunan shi Ibrahim dole. Na ce je ka kira shi Ibrahim, kakan Annabi Muhammadu. An gane? A sai a kira shi Ibrahim, a daina rigima. A nemi wani abu rigima wanda wannan. Za a yi rigima. Saboda suna. Don haka nan a cikin wannan yana gwada maka cewa mutum yana iya sa sunan yaro ranar da aka haife shi, kamar yadda Annabi ya aikata. Sannan an samu hadisin Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara wa Anas yadda, yake cewa wata rana ya je da ɗan uwansa jariri da mahaifiyarsa ta haifa. Mahaifiyar Anas ta haifi yaro jariri, sai aka ba Anas shi ya kai shi wurin Annabi, Annabi zai masa addu'a. Yana zuwa sai Annabi ya mishi tahniki, ya tauna dabino ya diga masa, bayan ya diga masa ya sanya mai suna Abdullahi. Ana ganewa? Ran da aka haife shi ran nan Annabi ya sanya mai suna. Waɗannan hadisai suna da yawa wanda sun tabbatar cewa ana saka suna ran da aka haifi yaro ko ran da aka haifi yarinya. Kuma za ka lura da wani abu, wani yaron bai kai suna yake rasuwa. Ko ba haka ba? Ɗan shekaru watannin baya zan ce bai kota ba, an haifa man yaro, an sa mai suna, bai kai ranar suna bai rasu. Idan da ya rasu bai da suna ba, ya za a yi? Sanya suna akwai hikima. Muna ganewa? Idan aka tashi za ka lissafa yaran da ka rasa, za ka ce da wani da wani, kaga shi ma ɗa ne yana da suna. Tunda an haife shi mutum, har yayi kwanaki a duniya, misali kwana 2, kwana 3, kwana 4. An haifa man yarinya, ana gobe suna ta rasu. Wannan shi ma ana jibi suna ya rasu. Muna ganewa? Kenan sa ma yaro suna da wuri akwai hikima ciki. Akwai hikima ciki. Eh, duk da kana iya bari sai kwana 7 ɗin. Amma dai hadisin kwana 7 ɗin bai kai inganci da ƙarfin wannan ba. Shi ma ga can sun kawo shi wannan ainihin suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ɗansa Ibrahim ya mashi hakika ranar 7 kuma ya sa mai suna. Sai malamai suka ce ba suna ya sa ba, dama ya riga ya sa suna. Sai dai ranar 7 ɗin ya bayyana, sawa daban bayyana daban. Shine tawilin da su malamai suka kawo dangane da wannan. So akwai hadisin kullu gulamin rahimin bi haqiqati, kowane yaro yana rataye ne da haƙiƙa da aka yi masa. Haƙiƙa shine ragon suna wanda za a yanka masa ranar 7, sannan a sanya masa suna ranar 7, sannan a yi masa aski ranar 7. Sai dai wannan shi hadisin na ashabu sunan lalle bai kai ingancin wancan ba, bar suna cewa ma ba a ingantaccen ba ne. To ala ayi hal dai dama wannan ai fa'ida ce aka kawo ko wa inni sammaitu Maryam. Ƙarƙashin wannan malam ya ga ya kamata ya ba mu ilimi, ya ba mu ilimin cewa za a iya sanya ma yaro suna. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da yake ba mu labari akan mahaifiyar Maryam, Allah ƙara ta ce wa inni u'iduha, ya Allah ina nema wa wannan yarinya tsaronka, ina nema mata tsaronka, kariyarka, u'iduha bika, ina neman kai da kanka ya Allah ka kare ni, wa zuriyataha, da zuriyar da yarinyar za ta haifa, duk ka kare su daga min ash-shaytanir rajim, daga shaytan jin. Ko mata mu suna yin wannan ko? Ya kamata duk uwa tana yin wannan duk safiya da duk dare ta karanta ma yaro. Uwa idan aka zo za a kwanta, ta tara ƴaƴanta, ta musu addu'a, ta tofe su gaba ɗaya, sannan ta shimfiɗa su akan shimfiɗa. To amma idan aka samu uwa wadda take da I don't care attitude, halin ko kula, ba abin da ya dame ta. Irin wannan rashin addu'a shine zaka ji yaro da Allah ƙara cikin dare ya faɗo a gado, abubuwa ba kan gado, saboda ba a yi abin da ya kamata. Da fatan iyayen mata za su kiyaye wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Wannan zai shiga.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Saboda ayar tana ɗauke da darussa. Don Allah ya kai mu gobe sai mu ji. Fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Tunda ta ba Allah, haka ne ko? Wannan yarinya sai Allah ya karɓe ta da kyakkyawan karɓa. Allah ya yi ma Maryam kyakkyawan karɓa, wa ambataha nabatan hasana. Sai Allah ya yi mata tarbiyya, tarbiyya kyakkyawa. Wa kaffalaha Zakariya. A wata ruwaya wa kafalaha Zakariya. Allah ya damƙa rukun Maryam a hannun Zakariya. Kaga yanzu kuma wani sabon suna ya shigo mana ko? Allah ya ɗauki Maryam ya damƙa rukunta a hannun Zakariya. To ana nan kullama da kala alaiha Zakariya mihraba. Duk lokacin da Zakariya ya shiga wajen Maryam tana ɗakin ibada, ko da yaushe tana masallaci. Idan ya shiga waje da inda Harisa sai ya tada ta da abincin da ba shi ya kawo mata ba, abinci na ban mamaki. Sai ya tambaya, ya Maryam, anna laki hada, daga ina? Kala sai ta ce huwa min indillah. Abincin nan da kake gani Allah ke kawo shi. Saboda Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba ko kirgawa ba. Wato da mun san Allah haƙiƙanin sani, ba mu ɓata wa kanmu lokaci akan wani Allah. Ana gane ba? Da mun san Allah irin sanin da ya dace ga Allah, da mun tinkari Allah da bukatunmu da matsalolinmu, mun rabu da wani Allah wanda ba Allah ba, ba abin da zai iya maka. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji a cikin wannan sauran ayoyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na tambaya. Malam, menene bambancin aqidar Boko Haram da kuma Shi'a?
To, idan ka lura akwai bambancin zamani. Zamanin ba ɗaya ba ne. Ana gane ba? Amma kowa za mu masa hukunci da abin da muka sani akan aƙidarsa. Su Boko Haram munanan aƙidarsu daga ciki akwai ganin duk wanda baya wannan ƙungiya tasu ba musulmi ba ne. Shi yasa za ka ji Shekau yana cewa izala kafirai ne, ɗariƙa kafirai ne, kaza kafirai ne, kaza kaga su aƙida su duk wanda ba su ba kafiri ne. Wannan aƙida ce ta yi kusa da aƙidar Khawarij, ‘yan tawayen da aka yi zamanin Sayyidina Ali. Muna gane ba? Wannan yana daga cikin abas abin da ya fita daga aƙidar Boko Haram. Aƙidar sa ta biyu da ta saba wa aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a shine aƙidar son yin faɗa da gwamnati. Shi musulmi idan ya zo ya tadda ana gwamnati, yana ƙoƙari ne ya ba da tashi gudunmuwa wurin gina ƙasa, ba ya haifar da hatsaniya ba wajen rusa ƙasa. Kamar yadda Annabi Yusuf ya yi, ya shiga gwamnatin da asalinta da kowa cikin gwamnatin in ka cire shi kowa kafiri, amma ya shiga har aka yarda da shi, aka ci gaba da bashi dama har ya kai lokacin da ya ba da zaɓi cewa yana ganin a bai da shi ɓangare kaza zai fi ba da ma'ana. Daga ƙarshe kuma Allah ya taimake shi ya musuluntar da mutanen wurin gaba ɗaya, aka daina bautar gunki. So ala ayi hal, su Boko Haram suna da aƙidar faɗa da gwamnati da haifar da yaƙe-yaƙe. To yana daga cikin aƙidunsu, kuma suna da abubuwa da yawa cikin aƙidunsu da suka ɓoye. Su kuma Shi'a da yake su ne da asali ƙungiya ce mai kyau, ma'anar Shi'a shine ƙungiya. Shi yasa aka samu Shi'atu Ali da Shi'atu Muawiya, jama'ar Aliyu da jama'ar Muawiya. Ana ganewa? Yawwa, jama'ar Aliyu da jama'ar Muawiya. Abinda ake nufi da Shi'a shine jama'ar ka ko kabilar a fiska ta yare ke. Kamar Annabi Musa za mu iya tunawa cikin Alƙur'ani lokacin da ya shiga waje da fiha rajulaini ya qatatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Yazo da mutane biyu suna faɗa, sai aka ce hadha min shi'atihi, wannan ɗaya daga cikin abokan faɗan ɗan ƙabilar sai, wa hadha min aduwwihi, wancan kuma cikin makiyansa ne mutanen Fir'auna. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai ɗan ƙabilar sai ne mutum sa. Kaga duka wannan ana maganar Shi'a ne a yaren Larabci. Ana ganewa ko? Yawwa, suna nan da yawa irin wannan cikin Qur'ani. So ana nufin Shi'a haka ake da jama'a Aliyu da jama'ar Muawiya. To daga Bisani aka yi wannan saɓani, aka yi yayi. Wasu daga cikin mabiya, ba duka ba, mabiya Muawiya sai su aibata Aliyu, wasu mabiya Aliyu sai su aibata Muawiya, amma Aliyu bai taba aibata Muawiya ba. Duk wanda ya ce maka Aliyu ya aibata Muawiya, ƙarya yake. Sannan Muawiya bai taba aibata Aliyu ba. Muawiya bai taba aibata Aliyu ba, ya san daraja da matsayin Aliyu. Shi yasa idan aka yaƙi, duk wanda ya riga zuwa kan gawa sai ya haɗa gawan ɓangare biyu biyu. Misali, idan Aliyu ne ya riga zuwa wajen gawawwakin da suka yi faɗa tsakanin su aka kashe, sai ya haɗa gawan ɓangaren Aliyu da na Muawiya, sai Aliyu ya sa da abin ne su tare kuma ya musu sallah. Kaga ba su yadda kafirai ba, inda sun yadda kafirai ne za su musu sallah. Sannan idan mutanen Muawiya suka kafa sallah, mutanen Aliyu suna zuwa su bi sallah. Idan mutanen Aliyu suka kafa sallah, mutanen Muawiya suna bin sallah. Haka aka ci gaba da tafiya. Daga baya sai aka samu gulat, su ne ‘yan shi'a nan da muke gani, gulat wanda suka wuce iyaka. Wata rana Ali na Abi Talib yana zaune ko yana tsaye akan mimbari, sai Abu Lulu at-Majusi, wani bai hude ne, sai ya ce wa Ali na Abi Talib, anta huwa wa ana huwa, kai ne shi kuma ni ma ni ne shi. Sai ya ce mishi, ni ne mai? Sai ya ce, anta ilahu, kai ne Allah, ni kuma ni ne manzon Allah. Sai Ali na Abi Talib ya ce, yanzu wannan magana da ka faɗa akwai mai irin wannan fahimta wanda kai wannan guban kaya ka ta? Sai ce tabbas mutane da yawa sun imani da Allah. Ya tattaro su gaba ɗaya, yasa aka ci gaba da kona su da wuta. Har ma Abdullahi dan Abbas ya tsawata mai ce, a'a, ba mai azaba da wuta sai Allah. Daidai kai musu hukunci na yadda a kashe su, sun cancanci kisa, amma azaba da wuta a barwa Allah. Kaga kenan tunda Aliyu zai iya kashe su da kansa, ya tabbatar aqida su mece ce, mummuna ce. Wannan aqidar Abu Lu'lu'a ita ce take yaɗo, abin nan wanda ya kawo shi'a dan ita ce take yaɗo, tana yaɗo har aka samu shi'a. Suka zo suka rabu gida 12. Akwai ɗan Alawiya, su ne wanda suka ce Annabi Muhammadu ba annabi ba ne, Annabi Aliyu shi ne annabi. Duba Talbis Iblis da sauran littattafai. Akwai ɗan Amriya. Ɗan Amriya cikin shi'a su ne suka ce Annabi Muhammadu da Annabi Aliyu su ne annabawa. Annabi Muhammadu da Annabi Aliyu. Sai kuma akwai wa shi'a, akwai shi'a su kuma sun yadda da manzancin manzon Allah, amma abin da ba su yadda da shi ba, Abubakar ba shine khalifa annabi ba, Aliyu shine khalifa. Su kuma tasu fitila kenan. To haka suna nan ƙungiya ƙungiya har gida 12 suka rabu. Ana ce musu Rafida, ana ce musu shi'a ithna ashariya. Suna da aqida ta Qur'ani, abin nan aya 17,000. So aqidinsu da yawa. Sannan suna da itiƙadin cewa Ummu da Aisha, wancan alfasha da aka zarge ta, munafikai suka zarge ta, lalle ta aika. Suna dai da matsaloli da yawa wanda yake tabbatar da malamai suke hukunci cewa masu wannan aqida kafirai ne. Daga ciki har Imam Malik dan Anas yake cewa duk wanda ke jin haushin sahabban Annabi, domin Allah ya ce li yaqiza bihim kufar, li yaqiza bihim kufar. Wannan shine istinbadin Imam Malik akan wannan aya. Su mafiya yawan salafu sun tafi akan ba musulmai ne ba, ko da sun faɗa a baki cewa su. Wannan shi ne kaɗan daga cikin aƙidar su. Na san bayani da ake zai bambanta ma tsohuwa aƙidar shi'a da kuma sabuwar aƙidar Boko Haram. Ita Boko Haram ta fi kusa da ita irin su Alƙa'ida. Ana gane ba? Boko Haram ta fi kusa da irin su Alƙa'ida da sauransu. Suna da nasu kirki, suna da nasu matsaloli. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, zakatul fitri akan marasa lafiya ya zama dole ne ko ba dole ba ne?
Eh, na
Muna so a mana ƙarin
Idan kai ne ke mai fitarwa sai ya zama baka da lafiya kuma baka da hali, an ɗauke maka, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan ya zama na cewa ɗanka ne bai da lafiya ko ɗiyarka, za ka fitar musu, dama ai kai ne mai fitar musu, domin kai za ka yi zakatul fitri da kai da wanda kake ciyarwa. Sai dai in yara sun zama girma ki samari, sai ka ba su su yawo su koyi ibada. Ana ganewa? Amma kamar ƴan mata da ba su da hanyar samun kuɗi da ƙananan yara, duk kai za ka yi musu. In kana da tsohuwa mahaifiya, kai za ka yi mata. In kana da mahaifi, kai za ka yi mishi. Ana ganewa? Da sauransu. Su wannan shi ne, idan mutum bai da lafiya za a fita mai zakka ko nawa ne.
Ko suna da rai iyayen?
Ko suna da rai.
Za su iya fitarwa?
Za su
Ko za su iya fitarwa su?
Ko da za su iya. Idan ka ce baba ka bari zan fitar maka. Misali yanzu dan kawo mahaifinka riga, ai bai nuna bai da riga ba. Misali ai kaga riga nawa yi maka? Sai ba ka yi riga. Ko ba haka ba? Yawwa, akwai iyayen da za ka samu masu arziki. Dan mahaifina na da arziki, ba zan nemi albarka shi ba. Zan nemi albarka, a je in siyo riga, in je wajen tela shi haɗa kai da shi ɗinka ba manya manyan riguna. Ni.
Ni ma ya saka riga ta samu albarka. Ko ba haka ba? Ya ma addu'a, ya ma godiya, ya ji daɗi. Wani abu ba wai mahaifi bai da shi ba ne, ya fi ƙarfin shi, amma ko takalmi ka saya ka bashi ko wani abu, a ce yau ɗansa ne ya amfani shi, ai zai ji daɗi. To irin wannan ibada babba, yana da kuɗin zuwa hajji, sai ka ce baba na biya mana hajji, za mu tafi tare. Kaga zai ji daɗi. An gane a kila baya iya takawa, aka je aikin hajji ga kana goya shi, in duk duniya za su goya shi a aikin hajji shi bai kai kamar idan kai ka goya shi ba. Ko ba haka ba? Saboda kai jininsa ne, kai nashi ne. Shi mahaifi a wajen mahaifi, wato Allah kaɗai san girman soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Wannan sai Allah, haka kuma ɗa da mahaifi. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam.
Malam, matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Ya kamata Council of Imams ta Arewa su kira taro na gaggawa.
Na'am.
Number one, JIBWIS da Super Council of Islamic Affairs. Na uku, Jama'atin Nasril Islam.
Eh, Supreme Council ko? Na'am.
Na huɗu, Arewa Elders na neman na dan a nemo fita.
To Allah ka ba mu mafita. Babu ko shakka a sani na na halarci tarurruka ko abin nan na Supreme Council for Sharia in Nigeria. Kuma an tattauna wannan matsala. Suna yin iyayensu. Na biyu, maganar Izala ciki suna ƙoƙarin su. Haka nan Fitiyani ɓangaren ɗariƙa da su ake wannan ƙoƙarin. Ana ganewa yau da sauran ƙungiyoyi da jama'a ko ba magana ba dare ba rana wajen lalubo mafita. Babban abin da za mu ba da shawara kai irin wannan shine mu ma mabiya mu ci gaba da du'a'i mana. Muna yin addu'a ƙasar nan Allah ya zauna da ita lafiya, kada mu gaji. Musamman a sujada. Kun ga sujada akwai sirri. Ka sa goshinka a ƙasa. Dukkan mu masallacin nan muna cewa Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Duk masu tada hankali Allah ka shirye su, kuma masu shirya ka mana maganin su. Duk masallacin nan muna haka, duk masallacin can suna haka, duk unguwar can suna haka, duk wancan gari suna haka. Ai muna ganin Allah zai saurare mu. Kuma Allah zai tausaya mana. Wannan shi ya bi waɗannan ƙungiyoyi su kuma su ci gaba da yin ƙoƙarin da suke yi. Muna kuma ƙara kira gare su, ƙoƙarin da suke Allah yana gani, ba mu ba, Allah yana gani. Kuma Allah zai taimake su akan wannan ƙoƙari, mu kuma za mu taya su da addu'a, shine iya gidan.